Ta har yanzu makasudin zaman nan, kamar yadda na rubuta cewa mu dinga karɓan gaskiya da zuciya ɗaya, ba da zukata biyu ko ma fiye ba, sakamakon wasu abubuwa da suka yi ta yawo a kafar sada zumunta na gyara da aka yi ta yi ma ɗan uwa Malam Jamil, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. Waɗannan gyararraki da aka yi ta yi ya zama na mu ma, ko musamman in ce ni, sai na ci karo da abun. To cin karo da wannan abu ya sa na ga to dole kawai ni ma ya kamata na fito na yi magana, saboda abun kusan yana da alaƙa da mu, in ma kai tsaye in ma dai ba kai tsaye ba, amma dai yana da alaƙa da mu. To shi yasa na ga ya dace mu yi magana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abinda zan faɗi mai adalci, ya zama na duk abin da zan faɗa kada in faɗi son zuciya don cin mutunci ko don jin haushi ko hasada ko gaba. Idan kuma Allah kasantuwar shine masanin gaibi ya san cewa zan yi wannan abun don ɗaya daga cikin waɗannan manufofi, cin mutunci ko ƙazafi ko hasada ko gaba, Ubangiji Allah ta'ala ni kar ma ya bani ikon yin wannan program ɗin a yanzu. In ko har ya bani iko na yi don jarabawa, don ya jaraba ni ya bar ni na yi, to Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na samu tsarkin niyya, kada ya zamanto na yi wannan abu da wannan manufa. In har zai bar ni na yi, to ya Allah ya sa kada na yi akan ɗaya daga cikin waɗannan manufofi ko wasu manufofin da ban ambata ba munana. Allah ya bani ikon yin wannan program ɗin, takaitaccen program ɗin, bisa adalci da sanin ya kamata. Sakamakon abubuwan da suka yi ta faruwa na gyara da aka yi, wanda ni ma na yi gyara, mun gode ma Allah, Malam Jamilu ya fito ya sarraha cewa lallai ya karɓi gyara kuma ya gode. Ba mu kaɗai ba ma wanda muka masa a cikin gari, har ma da waɗanda ma suka masa a wajen Bauchi, da Allah a jihohin Najeriya, da Allah a wasu ƙasashe wanda ba ma Najeriya ba. Malam Jamilu ya yi godiya ƙwarai, kuma wannan abun ya burge ni, ya faranta mini rai. Ya nuna cewa lallai ya ashe gyara ya iske shi, kuma lallai a alamu ya nuna ya karɓa. To sai dai a lokaci guda da Malam Jamilu ya nuna cewa ya karɓi wannan gyara, sai kuma maganganun da ya biyo da su baya sai suke nuna cewa kamar saɓanin abin da ya fito ya faɗa ne. Wanda daman kusan ni tsakani da Allah yana daga cikin abubuwan da nake zargin shi Malam Jamilu a kayi. Zai fito ya ce ya karɓa, amma kuma tasarrufat ɗinsa bayan cewa ya karɓa su suke nuna cewa kuma an yi wannan karɓa da ya ce da gaske ne. Malam Jamilu ya fito ya ta maganganu yanda ya nuna tabbas a cikin wanda ya musu bin baya akwai wanda tabbas Allah muna program a yi kada kira mu da wannan layin da Allah masu kira su yi haƙuri. Ni shaida ne a cikin waɗanda suka yi gyaran nan, musamman a cikin wannan gari namu. Akwai mutumin da tsakani da Allah kusan za mu iya cewa ko ƙiyayyansa da wannan majalisi ko kuma ba ƙiyayya ba, amma rena shi mai majalisin da kuma majalisin kanta yasa ya fito ya su maganganu, wanda kuma da yawan nan maganganun har yanzu nan bai janye maganganunsa ba, ni dai ban ji ya janye ba. Ya fita siffanta malamin mu cewa kamar fitinanne ne, babu wani wanda bai saba da shi ba, baya ɗaga ƙafa ma kowa, ya saba da mutane waye da waye. Wanda a gona shi mai wannan maganan duk da ya kai wani mataki maɗaukaki a ɓangaren karatu, to kuwa ai malam ko bai haife shi ba, malam ya girme shi, ko bai karantar da shi mubasharatan ba, ya karantar da shi ta wasu hanyoyi. Tunda na san a cikin ɗaliban malam wanda malam ya karantar da su, yakan nemi wasu fatawoyi ko kuma yakan nemi haske daga wajen wasu ɗaliban malam, kenan kamar malam ya karantar da shi. To in ku haka ne, bai kamata ya fito a wajen karatunsa a duniya ya zo ya dinga cewa malam wai baya da mu'amala ba, a'a, malam mutum ne mai kaushin kaza, ba wanda baya sabawa da shi, ba wanda baya kaza, irin waɗannan abubuwa duk ya faɗe su. To don haka ni sai nake ganin cewa dan Malam Jamilu ya bi bayansa, bi ma'ana bin baya ba wai ya goyi bayansa, bi ma'ana ya ce zai masa kamar martani, gaskiya ni ba dan ga laifin Malam Jamilu akan wannan ba, saboda daman ni a gona ina ganin kamar ba masoyin majalisin ba ne, tunda gyara aka masa ya fito ta wannan surutayya, gyara aka masa ya ja ta ɗaukan hotuna da sauransu, ina tsammanin in ba na manta ba, aka zo aka masa gyara ya zo ta wannan maganganu. To dan Malam Jamilu ya fahimci cewa lallai wannan bawan Allah ba lallai ba ne ya zamanto tsakani da Allah yake wannan gyaran ba, a'a, sai dan kawai neman huce haushi ga shi majalisin. To wannan gaskiya bana kokonto, ko kuma in ce ba zan zargi Malam Jamilu akan wannan ba. Amma akwai wasu bayin Allah da mu mun san cewa tabbas sun yi ma Malam Jamilu gyara ne tsakani da Allah, amma kuma duk da haka ya zo ya taɓa su. Sun yi masa magana ne tsakani da Allah, saboda wasu ma suna tare da shi. Ni ka cire ni, dan ni Malam Jamilu bai taɓa ni ba, banda godiya ma da yayi, ni bai taɓa ni ba tsakanin da Allah, a dai iya abin da na saurara. Kuma ko da ya taɓa ni, in dai akan hakki ne, bi ma'ana lallai abin da ya faɗa haka ne, wallahi ba abin da ni zan ce, saboda ai daman ni ba ma'asumi ba ne, ni ba ma'asumi ba ne. Amma a cikin su wanda ya taɓa sun nan tsakani da Allah, kun da tsakani da Allah suka masa gyara, kuma abin da suka faɗa daidai ne, haka ne. Da bai kamata kai da kace ka karɓi gyara kuma ka zo ka yi wani ta'aqibi na taɓa wasu ba, ka fito kana wasu maganganu har kana cewa wani ɗan madakhila ne a cikin wajen. Fa ai abin da nake so Malam Jamilu ya fahimta, wanda fa ya kawo maka gaskiya, ya gaya ma gaskiya, kada ka damu da shi, ka karɓe ta kawai. Ai yanzu gaskiyar ta haka ce, ba tashi bace. Ko da ba musulmi ba ne ya kama gaskiya, karɓi gaskiyar kawai, ka bar shi da aƙidarsa. In dai sunan abun gaskiya ne, karɓe ta kawai, ka karɓe ta, kada ka damu. Amma ka ce ɗan madakhila ne, ko za a ko ana so a kore ka, to inda a kore ka, a kore ku tare da wani. A'a, ai ni wallahi a fahimta ta, a ra'ayina tun tun tuntuni har zuwa yanzu nan, wallahi ra'ayina shine a zo ne a zauna da kai, a nuna ma kurakuran ka, kuma lalle a baka shawari ka gyara su. Amma ni ban taɓa furta cewa wai lalle a kore ka a wajen nan ba. Wallahi ban taɓa furta cewa wai a kore ka a wajen nan ba, saboda kana da amfani. Amma a irin wannan yanayi da kake kurakuran da in an fito an maka gyara, ka nuna cewa kaman ka karɓi gyaran, amma kuma da hagu ka karɓa. To gaskiya fi sabilillah, in da ka ci gaba da wannan, sai su kuma su ga cewa lallai barin ka wajen shi yafi. Ni wallahi ba zan yi bakin ciki ba, ba kuma zan yi farin ciki ba. Maganar gaskiya ne, saboda shi mai wajen, na yi imani da wanda raina yake hannunsa yau, inda a ce mai wajen nan yana da rai, waɗannan kurakuran kake yin su, to da ma ba da jila, sai dai kawai a ji ya fito ya ce ya shelanta cewa ya raba gari da kai, saboda na san ba zai shiru ba. Kamar yanda wasu suke ganin cewa wai a'a a barka, wai kawai a barka kai ta kurakurai, kuma inda a gaban shi mai majalisin ne ba su isa su faɗi wannan maganar ba, su ce wai a barka, wala ba ma za su fara ba, saboda ai majalisin da gaskiya ta tsayu, ta tsayu ne da gaskiya majalisin. To tunda ta tsayu ne da gaskiya, ba kuma za a bari a yi barna a yi shiru ba. In kuma har Malam Jamilu za ka iya tunawa, kai da bakinka a cikin program ɗinka ka ambaci wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku, suna da yawa, amma wannan abubuwa guda biyu zuwa uku su dan yi ishara zuwa gare su, don su ne kawai zan yi ta'aliki. Ka nuna cewa mai majalisin nan tun yana raye ya maka gyara, yana maka gyara, sai kuma a lokaci guda ka nuna cewa ai tunda wannan kurakuran ba a Dutsen Tanshi kake yi ba, ina ruwan mutane. Wannan kamar bai kamata ma ka wannan magana ta fito daga bakinka ba, saboda abubuwa guda biyu. Abun farko da bai kamata wannan magana ta fito daga bakinka ba shine duk lokacin da aka yi zama a matakin wanda suke karantarwa da wanda suke dattawa, idan wani abu ya faru, su suke cewa ko ba a Dutsen Tanshi kai ba, ko ka je shafin kai ne, to Dutsen Tanshi za a jingina ba. Kuma kana da wannan masaniyar, Malam Jamil.
Haka kai dan Dutsen Tanshi ne, ko a gida ka je kai, ko a masallaci ka je kai, matuƙar ba a nan masallacin Dutsen Tanshi ba kai ba, ko da ba a nan ba nake nufi, matuƙar kai ne tunda kana karantarwa a wajen, to dan Dutsen Tanshi ne yayi ai. Haka kuwa dole za a maka gyara. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kai sanin kanka ne, ka riga ka sani cewa in mutum yayi kuskure to kowa yana da ‘yancin ya masa gyara. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. To dole za a gayyar abin da kai, in ya kama in abin na hannu ne a canza shi da hannu, in ba na hannu ba ne a canza da baki. Da haka manne kawai wannan kawai Annabi sallama ya kowa ya ce duk wanda ya gani ne, in dai har kana da istita'a na kai wannan gyaran kawai za ka yi ne. Wannan kawai maganar gaskiya kenan, kawai za ka yi gyara ne abunka. Haka ba wai sai wai a Dutsen Tanshi kai kuskuren ba, a Dutsen Tanshi ko ba a Dutsen Tanshi kai ba duka. Ai baka manta ba, cikin magana ta biyu a cikin kurakuran da kace malam ɗin ya maka gyaran, ai ina tsammanin bai wuce kuskure ɗaya ne kai a Dutsen Tanshi ba, amma ya maka gyara fi ɗaya kenan, sauran har da wajen inda kai karatu Dutsen Tanshi ya maka gyara. Ashe ba wai lalle sai kai a Dutsen Tanshi ba ne, ka san cewa daga cikin gyararrakin da shi malam ya maka akwai wanda ba a Dutsen Tanshin kai ba, kayi ne a can inda kake karatu, amma duk da haka ya kira ka yi maka gyara. To kenan wannan ba magana ba ne ka buɗi baki ka ce wai tunda ba a dutsen da kake karanta al-musannaf ba. A'a, ko ina kake karanta, ma dama kai ɗalibin da kake karantarwa a wajen ne, to lallai kuwa akwai hakkin wanda suke wajen lallai su baka shawari, su maka nasiha kuma su maka gyara. Tabbas haka ne. Abin da nake so na yi magana a kayi da Malam Jamilu ya shigo da cewa to sai dai a kore su tare. Wannan magana da ba haka ya kamata ka faɗa ba, Malam Jamilu. Eh, gaskiya da ba haka ya kamata ka faɗa ba. Dalili shine shi fa asali tuntune na wajen, ko da aƙidar madakhaliyanci yake da shi, ko ma wace irin aƙida ce, ka san dai mai wajen ya fi ka sanin ko shi wane ne, amma kuma ya ɗau darussa ba ɗaya ba har guda uku ya bashi. Ka kalli wannan abun, ya ɗau darussa har guda uku. In har fahimtar aƙida ta madakhaliyanci ne, kai ka san ya kamata mai majalisin ya fi ka fahimtar shi Malam Suleiman da kake duk da ba kama suna ba, amma dai a iya zatona shi kake nufi. In ko shi kake nufi, to ai mai majalisin ya fi ka sanin ko shi wane ne, amma duk da haka ya ɗau darussa ya bashi darussa da hannunsa guda uku. A lokacin da kai da baka da wani aƙidar kana nan kuma yana da rai, amma bai ɗau darasi ya baka, Malam Jamilu. Kenan ba hujja ba ne ka ce wai inda a kore ku a kore ku tare. A'a, idan shi yayi ba daidai ba daban da idan kai kai ba daidai ba, kowa ba daidansa ba ne, shine za a duba cancanta a kore shi. Ba wai kawai dan kai in misali an ce za a kore ka bale ma ba wani batun kora. Ni ban taba jin wani yabo ya zo a cikin wai zama da ake da tawana ya ce wai a'a a kore ka ba, a'a zauna da kai ne a nuna maka kuskurenka, in ka gyara fa ne, in baka gyara ba a ɗau mataki. Kuma mataki kuma dama ai kowa ma za ya ɗauka mataki a kansa, ba wai lalle sai kai ba, ko ma wai za a ɗauka mataki a kansa, matuƙar ya ƙetare iyaka ya saba ma abin da ake kai ake tafiya a wajen. Kaga kenan shi tuntune na nan. To wani abun ya zo da shi ne wanda kake cewa a kore ku tare, ko kuma ba wani abun ya zo da shi ba, a'a aƙidan da kake zargin sa da ita ne kake kallonta, shi yasa kai ma in saboda kurakuranka yasa za a kore ka daga waje, to a haɗa ku da shi. Wannan kuskure ne, ba haka ba ne. Yawa, in ya zo da wani abu wanda ya saba abin da yake kai kafin rasuwan malam, Allah ya masa rahama, ya zo da wani abin da ya kamata a kore shi, to wannan kaga abin da ka faɗa daidai ne. Abin da ka faɗa daidai ne, kawai a kore shi, a haɗa ku tare kai, ba ma a haɗa ku tare ba ma, a'a shi a ma fara koransa. To amma in ba wani abun ya zo da shi ba, to lallai ni ban ga hikimar da zaka ce wai in za a kora a kore ku tare ba. Bare ma duba tun kora duk ka cire, kawai batu ne na fa a zauna a gaya ma gaskiya, kai kuma ka ji tsoron Allah ka ɗauka. In dai fa wai tsoron Allah in kana yi don Allah ne, in har kana yi don Allah ne, kawai a zaunar da kai Domin duk wanda suke wajen nan ba wanda ka girma, duk ba wanda bai girme ka ba a wajen nan. A zaunar da kai a matsayinka na wanda kake karantarwa a wajen nan, kuma wanda ake so a kare alfarma wajen nan da kai. To ga nan kurakure an gani, a zaunar da kai, ba da a ji tsoronka ba, a gaya ma gaskiya. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ba za ka ji tsoron kowa ba, ka ɗauki abin don Allah ba don kowa ba. Ka ɗauka in dai ci gaban wajen ne a wajenka, ba yanda za a ce wai kai kawai sai dai a maka gyara a ta social media, amma ba yanda a kira ka a maka gyara. So da yawa fa za a kira ka zaman nan, Malam Jamilu, ba zuwa kake ba, ba za ka zo ba har sai an ci da wani mataki kafin ka zo. Mu duk abin da yake faruwa mun sani, mun sani. Da haka in ka jefi malam wani a cikin wajen da aƙida ta madakhaliyanci, to wannan kai ka san me yasa ka jefe shi. Amma ni a iya sani na babu wani mai aƙida ta madakhila a wajen. Kuma in ka kalli ma abin da ka jefe shi da ita, to ai kamar karatunka na jiya ka lissafo su siffofi na 'yan bid'a, kake na cewa su ne suke raɗa mutane suna. To ai wannan bigiran kai ma yanzu ka sa mai suna ne, tunda babu magabata na da da na yanzu wanda suka yi rubutu, wanda waɗannan malamai ne wanda aka san su na sunna, wanda suke raye, wanda suka ɗauki alƙalami suka yi rubutu akan aƙida ta madakhaliyanci. Bal ba ma aƙida ba ce. Duk da mun yi ta wannan saboda sakamakon mu 'yan adam ne, sun zo sun ci mutuncin malaminmu. Akwai mutum guda biyu da suka ci mutuncin malamin wanda a iya sani na babu wanda suka ci masa mutunci in ka cire 'yan aƙida wanda muke da saɓanin aƙida su 'yan ɗariƙo kamar waɗannan mutum biyu, Baffa Hotoro da Habibu. Waɗannan mutane guda biyu sun ci mutuncin malamin mu gaya, sun ci mutuncin malamin mu, wanda kuma inda malamin su ne su ma aka sa shi a gaba, aka zage shi har ta uwa ta uba har da hauka, wanda in hankali ne na san ya in bai fi su hankali ba za su fi shi hankali ba. Na san ba yanda za a ce Baffa Hotoro ya fi Malam Idris hankali, ba yanda ce Habibu ya fi Malam Idris hankali, in ma bai fi su hankali ba. Amma suka ci masa mutunci, babu irin abubuwa da ba su gaya masa ba. To a lokacin mu ma mun ta cewa ƴan madakhila ne, saboda muna ganin tafarkin da suke bi. To ko har a yanzu muna tafiya kan cewa su ƴan madakhila ne. To amma mu sani madakhiliyanci ba malamai wanda suka san shi wannan malami Sheikh Rabi' ba su rubuta cewa eh aqida bace wace kirkiro ta ba, a'a, sai dai kawai ana jingina tafiyarsa ne zuwa ga wannan laƙabi, amma ba wai aqida bace. Kuma inda abun nan ne da ka zo ka ce ma ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya ji haushi ya ce maka a'a, ka ce ma ɗan izala, ɗan izala ya ji haushi ya ce maka a'a, ka ce ma ɗan shi'a, ɗan shi'a ya ji haushi ya ce maka a'a. A'a, da haka wannan ba haka ba ne. Mu ma saboda sun zagi malamin mu shi yasa muka yi ta jingina musu wannan suna. To amma kai da ka karanto a ka'idar, to ai kaga za ta hau kanka, tunda kace daga cikin alamun yan bid'a shine su asalin raɗa mu wasu suna. Mu ɗin nan Malam Jamilu ka kira mu da sunaye da yawa, ka kira mu ƴan kwaram, ka kira mu ƴan waye, ba sunaye da baka gaya mana ba, mahasada, waye, duk ka raɗa mana sunaye. Sunaye dai in dai sunaye ne, amma ni ban san rana ɗaya da muka sa maka suna ba. Wallahi ban san rana ɗaya da muka sa maka suna ba. Wallahi ba mu san rana ɗaya da muka zo muka ce yau za mu sa ma suna ba. To ka sa mai suna kai ma, ka kuma lissafo daga cikin waɗancan abubuwan da Sheikh Ruhaili ya faɗa, in na faɗi sunan daidai, akwai ƙirƙiro ƙungiya ko shiga ƙungiya. Ka kai ba ɗan ƙungiya ba ne, kuma kai baka shiga wata ƙungiya ba ko baka ƙirƙiro wata ƙungiya ba, ka kuɓuta daga wannan. Amma batun sa suna wannan ka faɗa ciki saboda ka sa mai suna, ka kira shi da ɗan madakhila. Kuma an ce ka buɗe littafi a cikin irin malaman da suke rayuwa, manyan malamai, ba fa wasu ƴan baya ba, manyan malamai wanda suka yi rubutu akan aƙidar madakhaliyanci, an haɗa ka da aiki. Gaskiya an haɗa ka da aiki. Ka jefe shi, mu ma kuma ka ta jefa mu da wannan sunaye. Amma duk da haka ni ba zan ce maka ɗan bid'a ba ne. In ka bi ta abin da ya shafi son zuciya, ka kawo bin son zuciya.
Ai Malam Jamilu, wannan kan siffa ta hauka, kai ma ka sani kana da son zuciya, Malam Jamilu. In ba haka ba, kai da malamai ne suke gaya maka abin da ya dace, ka ce wai duba wanda zai baka shawari. Haba, haba Malam Jamilu, ina ka baro nassosin Alqur'ani, ina ka baro nassosin hadisi na Annabi sallama wanda suke nuna cewa lallai a gaya ma juna gaskiya, lallai a nemi shawarin juna? Ina ka baro su? Allah subhanahu wata'ala yayi magana makamancin irin wannan a gurare da yawa, amma mafi kusa akwai Ali Imrana. Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum, ta sanadiyan wata rahama ta musamman da Allah ya maka, ya zamanto kana sassauta musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya ce da ka kasance mai kaushi, mai fushi, mai kaushin zuciya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi da sun watse daga wajenka. Haka Allah ce fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Tunda kana da taushi sakamakon rahaman da Allah ya maka, fa'fu anhum, in sun maka laifi suka nemi yafiya ka yafe, wastaghfir lahum, ka kuma nema musu gafaran Allah ya yafe musu kurakuransu, washawirhum fil amri, ka nemi kuma shawarin su a cikin al'amura. Annabi ne fa, duk cikin su babu wanda yake annabi hankali, bal ka iya cewa majoritin su annabi sallama ya girme su, kaɗan ne suka girmi annabi sallama a cikin su, sai wasu sau'insa. To amma duk da haka Allah ya ce ka nemi wa shawirhum fil amri, ka nemi shawarin su a cikin al'amari. Ka gani, ka nemi shawarin su. To kai kenan masu kana neman shawari ne a wajen wasu, su ne suka baka dama lalle ka ci gaba da abin da kake yi. In ko haka ne, to lalle ka nemi shawari a wajen wanda ba su ne ya kamata ka nemi shawari ba. Ana neman shawari a wajen masu, tun da kai ɗalibin ilimi ne, to masu karatu ya kamata ka nemi ilimi shawarin su. Aƙalla ya zama suna da karatu ko da ba su kai karatu ba. Amma ba za ka nemi shawarin wanda ka san babu alaƙansa da karatu ba, ko kuma baya ma fahimtar karatun ba, baya ma fahimtar karatun ba. Dole ka nemi shawari a wajen wanda kake ganin sun san abun, sun san cancantan abun. Haka na subhanahu ta'ala yayi sai sake faɗi, wallazina stajabu li rabbihim, wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu salata, su ne wanda suka amsa kiran ubangijinsu suka kuma tsaye da sallah. Wa amruhum shura bainahum, Allah ce to kuma al'amarin su shine shawari ne a tsakaninsu, suna neman shawarin juna a tsakani. Me yasa ba za ka dinga neman shawarin malamai ba, ƴan uwanka ba, akan abin da za ka yi? Domin wannan abin da kake alamun babu shawari gaskiya. Shi yasa ma kake yankewa ka ce kai ba wanda zai hana ka, ba wanda zai, sai Annabi Isa ne in ya zo. Wanda kaga yanzu fa duk yanzu kamera al'umma na sallama duk yanzu ba akan daidai suke tafiya ba. Bayan sallama ya ce la tajtami'u ummati ala dalala, a bisa ɗurubin hadisin Hassan, ba al'ummata ba za su taɓa taruwa akan ɓata ba. Al'umman nan akwai masu shekaru wanda suka baka shawari, akwai masu ilimi wanda suka baka shawari. Dukkansu a ce wai kowa ya baka shawari, wai kai ne fahimtar ka daidai, wai dusu akan kuskure suke. Ba Malam Jamilu, ba zai yiwu ba. Annabi ya ce bayan zai al'umman sa su taru akan bata. In dai mutum masoyinka ne na haƙiƙa na gaskiya, kuma masani ne, ɗalibi ne wanda yake ya san daidai, ya san wannan abin da kake ba daidai ba ne. Ka cire fa 'yan son zuciya, ka cire 'yan hayaniya, ka cire jahilai wanda su ba da su ake yi ba, wanda su daman haka suke, suna nan su ba zaman lafiya ba ci gaban ka suke nema ba. A'a, su sun ɗauka ci gaba shine kawai a yi ta wannan hayaniya kuma an san akan abin da ba daidai ba, shine kawai. Amma in ka cire su, du masu hankali wanda suke son ka na so na gaskiya, wallahi azum za su gaya maka abubuwan da kake ba daidai ba ne, kuma su matsayin da ka ɗauka ba daidai ba ne, kuskure ne. To ka cire su. Haka Allah ya faɗa, ku nemi shawari, ku nemi shawarin juna. To akan me kai ba za ka nemi shawari a gaya maka gaskiya kuma ka zo ka ce wai kai dole, har ma kan ce wani ya baka shawari amma dai karatu fa sai an ci gaba? Ha, kenan shawarin ba kai gamsu da shawarin ba ne, ko kuma shawarin ba daidai ba ne?
A ce duk mutanen da suke maka, a ce duba ba masoyanka ba ne, Malam Jamilu, kai ne kaɗai kake son kanka da kanka. Na yi imani, na yi imani da Allah, na yi imani da Allah, in dai har aka ce maka duk wannan mutane sun taru ba akan daidai suke ba, to lallai ko mun samu matsala. Wallahi mun samu matsala, wallahi mun samu matsala. Me yasa nace mun samu matsala? Dalili shine akwai sigharul ulum wanda su ne ya kamata a san su, wanda idan ka duba kusan matsalolin da muke fama da su suna da alaka da wannan ƙananan ilimi. Su ya kamata a karantar, su ya kamata a karantar, ba manyan ilimin muka da wanda ba mu kai mu san su ba a yanzu ba, sai nan gaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tafiya, ya ce ga wasu kaburbura guda biyu a yanzu haka ana musu azaba. Ba wani babban abu ne har can can bai yasa ake musu azaba. Kenan ya nuna ba shirka suka yi ba, laifi suka yi daga cikin laifuffuka, ba babban abu ba, ma'ana ba shirka ba. Amma duk abin da ya sa maka azaba, ai wannan abun kai ka san kabira ne. Da ya zo yake bayani sai yake cewa ɗayan si'aya yake yi, yamshi bin namima, annamimi ne, ya ɗauki maganan wane kai mu wane, ya ce shi yasa ake mai azaba. Ɗayan kuma ya ce baya suturta daga fitsarinsa. To yanzu abin da nake so ka duba a nan gurin, in dai Annabi sallama ya ce ga wani nan ana mai azaba baya suturta daga fitsarinsa, a zamanin Annabi kenan fa akwai wanda fa suke da matsalan tsarki. Tun zamanin Annabi fa kenan akwai wanda suke da matsalan tsarki fa kenan. Sa'an nan kuma a lokaci guda Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana aikin alfasha da almunkari. Sai kuma gashi duk muna yin sallan nan, amma kuma sallan nan bata hana mu munanan ayyuka da munanan ɗabi'u ba. Kenan Allah ba daidai faɗa ba? Wallahi Allah daidai faɗa. A'a, akwai inda aka samu matsala ne. To inda aka samu matsalan nan tsakanin tun daga tsarkin nan ne, tun da har ya fara gyara ma wani a can, ya nuna cewa ba daidai ba har ake mai azaba. In ma daga matsalan tsarkin nan ne, in ma kuma hala in an sha a matsalan tsarki to matsalan alola ne, kuma dukan tsarki ne. In ma kuma in an sha alola to sallan ne karan kanta ke da matsala. To yanzu wannan abubuwan ba su fi muhimmanci a yanzu ba a koyar da mu waɗannan darussa a fikihunce, a fikihunce mu koma mu koyi tsarki, kada mu kasance akan tsarki aji amana azaba a kabari. Mu koyi sallah, alola, mu koyi sallah, saboda waɗannan munanan ɗabi'unmu da halayenmu nan a ce ko ba su ƙare ga baki ɗaya ba su ragu. Me yasa ba za a ɗauko irin wannan ba? Wannan magana da malamai suke yi cewa littafin nan yayi girma, littafin nan yayi girma, wallahi da gaske ne. Kuma ko gyaran da aka maka, ko gyaran da aka maka a tafsiri daga majiya mai ƙarfi da kake cewa shekara 3 nan shekara 1 ne, ka ji tsoron Allah Malam Jamilu. Wancan shekaran ne tafsirin nan na wancan shekaran ne, ba wai shekara 2 ba ne ballantana ma 3. Ka ji tsoron Allah. Yanzu ka je ka ɗaura wasu suna ta cewa wai shekaru 3 kai tafsiri, an je ana an binciko yanzu. Ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya musu gaskiya. Ko kai ko kuma wanda ya ja maka baki, ɗayan ku ko dukan ku ji tsoron Allah, ku fito ku faɗa mutane gaskiya. Wannan tafsirin na shekaru 3 ne baya kamar yadda ka faɗa, ko kuma wannan wancan shekaran ne, tafsirin wancan shekaran ne shekara guda da abin nan da ta gabata. Yau a ɗauka shekara 10 baya ne kai, sai a ji kuskuren sai a yi shiru. Kamar yanzu yanda wasu wanda kai yanda ka san ba musulmi ba haka suke, wai wannan gyaran da aka yi, gyara fa babu zagi, amma wai me yasa za a yi? To ai ko masu wannan surutun ko iyayenku ne suka yi kuskuren sai musu gyara. Na rantse da zatin Allah, ba Malam Jamilu ba, mahaifin da ya haife ku ya zo ya fassara wani ayan ba daidai ba, wa billahi sai mun masa gyara. Za ku sha kurumin ku, kada ku ɓata ma kanku lokaci. Wallahi Ko iyayenku ne suka yi wannan katobaran, sai musu gyara, saboda Allah sun fi mana iyayenku. Annabin Allah ya fi mana iyayenku. Ayin Qur'ani, maganar Allah, kuma a zo a fassara ba daidai ba, kuma ku ce wai an bi an yi bibiya. Bale balantana ma ni rantsuwa na yi, na rantse da Allah, in a wannan ranan na ji, banda wannan ranan ban ji ba. Wallahi duk tsawon lokacin nan ban taɓa ji ba. Ni dai mai magana, kuma a rannan wani ya turo min, a rannan wani ya turo min, ya turo min ɗan Cote d'Ivoire ne, ko kuma yana mazaunin Cote d'Ivoire, ya turo min duka guda biyu. Wallahi ban sani ba sai a wannan rana, kuma a wannan rana na fito ne wannan magana. To ko da shekara 1000 kai tafsirin nan, Malam Jamilu, in akwai wannan kuskuren sai fa an fito an gyara. Ba za a ce wai tunda wai ya jima a yi shiru ba. Maganan Allah ne, ba maganan ka ba ne, maganan Allah ne fa. Amma wasu jahilai, dabbobi, wawaye, mahaukata, wayar suna magana mai sa za a yi gyara. In banda mutum daƙiƙi baho bai san me yake ba, har da a gyara ma fasara a Qur'ani, wai fito yana magana. Eh, da an fito an zage ka, wannan ya kamata a fito a yi magana. Duk wanda ya zo wajen gyara ya zage ka, to lallai ya kamata a masa magana akan zagin ka ne, saboda kuskure kai, ba wai da gangan irin, ba wai bisa ganganci ne ka fassara ba, a'a, rashin sani ne, baka sani ba ne, ba wai ka sani ka manta ba ne, baka sani ba ne kawai, baka sani ba ne, baka da ilimin abun ka je ka fara, baka da ilimi, wallahi alazim baka da ilimi akan tafsirin Qur'ani ka je ka fara kawai shine. Amma ba wai irin wanda gangan ne dan ka fusata Allah, dan ka fusata mutane ka je kai ba, ba haka ba ne. To akan me da zage ka? Shi yasa hatta waɗancan wanda kake jingina shi malamin kace dan madakhilan nan ne, ai babban matsalar su kenan zagi. Kuma hatta Allah Qur'ani ya ce kai kafiri ma kada ka zage shi. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Annabi sallama yake cewa sibabul muslimi fusuq, zagin musulmi fasikanci ne. Haka duk wanda ya fito ya zage ka, to wannan ya kamata a fito a yi magana akai. Amma wanda ya maka gyara, ko shekara 1000 kai kuskuren, in dai ayin Qur'ani ne, to taimakon ka aka yi. Wancan su ne maƙiyanka, wancan jahilan su ne maƙiyanka, wancan jahilan, waɗancan jahilan da suke ganin cewa me yasa aka maka magana, su ne maƙiyanka wallahi. Kuma kamar yadda na faɗa, wannan magana da suke maka wallahi soyayya ne, ba can ya kamata ba. A dawo matsalan tsarki, a sa littafan tsarki. Duk waɗannan masu hayaniyan, waɗannan masu hayaniyan, ina so mutum ɗaya in ya isa yau ɗin nan, a yau ɗin nan, a cikin wannan masu hayaniyan ya zo a bashi Akhdari kawai ya karanta mana, ya fassara mana daga farko zuwa ƙarshe. Don girman Allah, a masu comment, idan a cikin wannan masu hayaniyan nasa, idan wani ya sa nambansa, da Allah ya kira. Don Allah a riƙe mun namban bayan na gama program, don Allah a turo mun nambansa yau ɗin nan. Don girman Allah ya zo ya sa mana Akhdari kawai fassara daga farko zuwa ƙarshe yau ɗin nan, daga yanzu zuwa faɗuwar magariba. Ba wai lalle yanzu ba, an ba shi har zuwa faɗuwar magariba. To kai jahilin da baka san Akhdari ba, kuma kai ne kake zuwa kake zagi an gyara ayan Alqur'ani, in ba mahaukaci ba wanda bai san me yake yi ba. Akhdari ba za ka iya karantawa ka fassara ba. Arba'unan Nawawi yanzu an haɗa ka da shi, an haɗa ka da aiki. Amma kuma an yi gyaran Qur'ani, ka zo kana da bakin da ka yi magana, wanda kai wawa, ba abin da ka iya, ba abin da ka iya. Duk a cikin masu hayaniya na faɗa, wallahi azim, in zan sayar da wani abu na zan sayar, zan baka ₦100,000 kyauta. Wallahi ka zo ka karanta min Akhdari kawai daga farko zuwa ƙarshe ka fasara. Wannan masu hayaniyan haukan. Mun taɓa haka da wani wanda Allah ya taimake shi, ya zo daga baya ya gane, ya ce to har ma ya ce in yi haƙuri. Yana nan a Katsina, in ina program ɗin yanzu yana ji na. Akhdari ya ce masa dan yi waya wa ko wanda san su akan za su same shi karanta daga farko zuwa ƙarshe. Sai ku zo ku yi ta hayaniya, mutane ba ku tsaya ku yi karatu ba, kuna nan jahilai dabbobi. In an ce tsanani fa shine a samu wasu sun yi karatun Alƙur'ani, wani ya hadda zallan haddan Qur'ani kawai, bai ɗauki fassaran ba, wai har wani ma wani dabba yake cewa wai ina wai tarjaman da nake yi wai ba a ganewa. Kai ka duba wawa, kai baka ganewa saboda toshashshiyar basira da ƙwaƙwalwa kake da ita. Amma masu zuwa karatun ka tambaye su ba sa gane tarjaman. A wanda suke kallon program a yanzu ba sa gane tarjaman da nake in suna bibiyan mu. Na rantse da zatin Allah, idan wanda suke bibiyan mu suka ce ba sa gane Ga wani ma ya ce ya ƙara naira 100,000 a kayi. In dai a wannan masu hayaniyan da su zo su karanta mana littafin Akhdari wanda zo ana gyaran ƙayan Qur'ani, suna cewa wai kaza kaza. In ba jahilai ba ne, in ku masu ilimi ne har ake wannan magana kuke wannan magana, don Allah, don girman Allah, kada ku bari bayan la'asar ba ku kira ni ba. Na rantse da Allah, duk inda kake, in dai aboki kake, dan je in same ka, dan zauna da kai awa ɗaya ya ishe mu, ka karanta mun littafin Akhdari ka fassara mun. Na rantse da Allah zan baka naira 100,000. Wani ma ya ce zai ƙara 100,000. Kai, gashi ma wani ya ɗau nauyin naira 100,000, nawa ma ya ce ya ɗau nauyin naira 100,000. Wallahi ina jiran ku. Wani ma gashi nan ya ƙara daga Jigawa, ya ƙara naira 200,000. Kuna ta magana jahilai, kuma maganan ku ne zai hana masa gyara? Mun fi ku son Malam Jamilu. Na rantse da zatin Allah, wanda zai yi Malam Jamilu gyara shine masoyin Malam Jamilu. Wanda zai ce wai a bar Malam Jamilu ta kuskure shine maki Malam Jamilu. Kuma shi Malam Jamilu ya san haka, wallahi wallahi ya san haka. Na rantse da Allah ya san haka. Wani ma ya ce zai ƙara 20,000. Duk wannan fa ana gaya muku cewa ku fahimci gaskiya ake so. Lokacin da muka zo da son zuciya, in muka zo da son zuciyanmu, to kaga wani ma ya ƙara naira 50,000. Wallahi na ce muku wannan ba za su, ina jiran ku. Wallahi wannan jahilan da suke wannan maganan, in kuna ganin wai abin da muke ba daidai ba ne na wannan gyaran, Allahumma in mun zo mun sa son zuciya a ciki, ku bar mu da son zuciyarmu, amma dai gyara haka yake. Gyara wannan haka abun yake, abun haka yake, haka yake. Amma in mun sa son zuciya, ku ajiye son zuciyarmu, ku sa kafa ku yi kullo da son zuciyarmu kawai, amma ku ɗauki gaskiya, a gyara, a ɗauki gaskiya. Gyaran ayan nan shine salaman Malam Jamilu. Ya toshe ƙofa daga wanda daman su bibiyan diddigi suke bi don su ga kuskurensa. Wallahi al'azim. Kai, ga wani littafi nan, ga nan littafin, duk wanda yake kan littafin nan gashi nan, at-tariqu ila bulughi al-ilmi. In dai ba ban karanta littafin dai ba, at-tariqu ila an-nubughi, nam, at-tariqu ila an-nubughi al-ilmi, hanya matafiya wanda mutum zai bi ya zamanto ya haɓaka a ɓangaren ilimi, a tafarkin ilimi. Wanda ya wallafa littafin nan Ma'ali Sheikh Salih bin Abdulaziz bin Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh, shi ya wallafa wannan littafin. A ciki bari ka ji abin da yake faɗi. In kana da littafin, shafi na 22, shafi na 22, shafi na 22, in da iya kallo za a ga abin da malamin ya rubuta. Barin karanta kafin nan. Malam yake cewa kaifiyatu ta'sili wa tadarruji fi aw fi ilmi al-hadith. Kaifiyatu ta'sili, yanda kaifiya da zaka bi ya zamanto ka asala kanka, bi ma'ana ka tabbatar da kanka, wa tadarruj da kuma sannu sannu, fi ilmi al-hadith, wajen ilimin hadisi. Wai ɗalibi yayi ne saboda ɗalibai. To ɗalibin da wai ma fa yake so wai ma fa ya zamanto ya koya, ya koyi karatu ne. Wannan jahilan da ake so da ake ta suke ta wai a'a su musannan ba a karantar musu. To in har suna so su koyi karatu, ga abin da nan ta ɓangaren hadisi, tun da littafin na hadisi aka saka. Malam ya ce awwalu ma yabda'u talibul ilmi bi hifzi al-arba'in an-nawawiyya. Yace abin farko da ɗalibi zai fara haddansa shine al-arba'in an-nawawiyya, littafin al-arba'un an-nawawi. Wa rubbama law sa'alta akthar al-hadirin, ya ce so da yawa ma inda zaka tambayi mafiya yawan wanda suke zuwa karatu, hal hafizul arba'in an-nawawiyya, shin sun haddace al-arba'un an-nawawiyya? Yaquluna, amsan su ita ce la, da su ce maka a'a. Dala ina cikin karatun da ina akwai wani kuskure, saboda ba ni ba lugha na karanta ba gaskiya. In akwai kuskure wani ya dan munabbaha ni.
To, wani ya ce no sound. Anya, da Allah in babu sound a gaya mun da Allah. To gashi wani ya ce sound is clear. Ina jin dai to ko ka samu matsalan network ne, oho. In dai akwai matsala sound ɗin, da Allah sai a gaya mun. Abin da yake faɗi, inda zaka tambaye su kun haddace littafin Arba'unan Nawawiyya, a yaquluna, ya ce amsan su ita ce la, za su ce maka a'a. Ma hafizuha, zai ce za su ce maka su ba su haddace ba. Yace saboda za su ce maka su ba su haddace ba. Wantaqalu ila dirasati al-kutub al-kibar, ba su haddace Arba'unan Nawawiyya ba, amma sai suka yi tsalle sai suka tafi kuma ila dirasati al-kutub al-kibar, zuwa ga karantan manya-manyan littattafa, min kutubis sunna, na daga cikin littattafan sunna na hadisi. Mithlu, ya ce kamar irin su Nailul Autar, irin su Nailul Autar, littafin Imam Shaukani. Sai mutum ya tafi maka Nailul Autar, wai a can zai je ya koyo hadisi, ya bai haddace Arba'unan Nawawiyya ba. Kaji abin da malai yake faɗa. Kaji fa ya ce inda zaka tambaye su, law sa'alta akthar al-hadirina hal hafizu al-arba'in an-nawawiyya, da zaka tambayi mafiya yawan wanda suke zuwa ka ce musu kun haddace Arba'un an-nawawiyya, amsan su yaquluna la, da su ce maka a'a, ma hafizuha, ba su haddace ta ba. Wantaqalu ila dirasati al-kutub al-kibar, amma sai suka yi tsalle suka ciru suka koma zuwa ga karantan wasu manyan-manyan littattafa, min kutubis sunna, na littattafan sunna, mithlu Nail al-Awtar, irin su Nail al-Awtar, au Subul Salam, ko kuma irin su Subul Salam, sharhi na Bulugul Maram, au Fathul Bari, ko kuma Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari. Ilman anna al-arba'in an-nawawiyya hiya al-qa'ida, tare da cewa sun sani a ilmance abin da mutum ya kamata ya fara Arba'un an-nawawiyya ne, sai kuma suka koma suka yi tsalle suka tafi can waɗannan littattafan. To malam ya ce irji'u ila tarajimil ulama'i, ya ce abin da dan nake so in gaya maka, ya ce don Allah ka koma tarjama, bi ma'ana bayani na tarihin rayuwa da karatu da mutuwan malamai magabata. Malam ya ce irji'u ila tarajimil ulama'i, ku koma tarjaman manya-manyan maluma. Yace fala tajiduna, ya ce wallahi ba za ku taɓa samu annahum zakaru fi tarjamati alimin, ba za ka taɓa samu a cikin tarjaman wani malami da suke yi da ka samu annahu qara'a kitaban kabiran, wai ya fara da wani babban littafi ba ne. Yace wallahi ba za ka samu ba. Mithlu Fathul Bari, wai kamar a ce maka wai a tarihinsa ya fara haddace Fathul Bari ne, aw al majmu'u, ko kuma al majmu' sharh al Muhazzab, ko kuma Nailul Awtar wa nahwi dhalik da makamantan. Sai ce wallahi ba za ka taɓa samu a tarjaman malami sun zo sun fara da wannan, wai a ce maka walan wane irin su Imamu Ibn Kathir ya fara da haddan kaza, manya manyan littattafa, ba za ka taɓa samu ba. Lakin ya ce sai dai tajiduna fi tarajumihim, abin da zaka samu a tarjaman su annahu hafiza mathalan al-arba'in an-nawawiyya, da ce maka wane ya haddace al-arba'un an-nawawiyya, hafiza al-mulha, ya haddace Mulhatul I'rab fi an-nahwi, ta ɓangaren nahwu, hafiza al-umda, ya haddace Umda fi al-fiqh, na ɓangaren fiqh, hafiza Umdat al-ahkam, ya haddace Umdatul Ahkam ta ɓangaren abin shafi ahkam na hadisi da sauransu. Wa zalika li amrayn, ya ce ba dan komai ba suke haka, suke farawa ta ƙasa ƙasa, sai dan wasu al'amura guda biyu. Al'awwal, al'amarin farko, liyadulla ala anna tariqal ilmi huwa hadha la ghair. Yace saboda an nuna maka cewa wannan fa tafarkin ilimin kenan, in ba wannan tafarkin ba to babu wani tafarki da aka sani. Muna cewa kamar sautin yana ɗan yayyankewa. Bari in canza abun nan ɗin magani. Allah in still yana yayyankewa sai a gaya mun da Allah in sautin yana yayyankewa da Allah.
In yana yayyankewa sai a gaya mu. In kuma ya dawo yana yi da kyau to. Allah, ina so in sani sautin yana yi ko baya yi. Yace hanya ta farko kenan. In sani ba. Yawwa. Wani ya ce sound ɗin yana yi. To sai ce ana so a fara ne da ƙasa saboda a nuna hanya haka ɗabi'ar ilimin take. Dole a fara daga ƙasa. Banda wannan ba wata hanya, haka malam ya faɗa. Yace athani, na biyu shine li yubayyana makanata hadha al-ilm, hadha al-alim, li yubayyana makanata hadha al-alim, dan yayi bayani ya nuna matsayi na wannan malami, wa anna ilmahu murassakhun mu'assalun, dan ya tabbatar cewa ilimin wannan malami lalle fa ya samu kafuwa, ya samu tabbatuwa. Ilimi ne na gaske da aka faro shi daga tushe, ba wai an fara hawa bishiyan daga reshe ba ne, a'a, daga ƙasa ya fara takawa ya hau sama. Li'annahu ibtada'a bitilkal mutuni, saboda ya fara da waɗannan matanoni, fa ahkamaha, ya kyautata su ta wajen karatu, wa darasaha, ya karance su alal ashiyakhi, a gaban malamai. Amma yanzu zaka ji wani lokaci mutum sai ya ce maka shi ba wani malami, malamin sa ɗaya ne ya rasu. Kuma kuskuren da Malam Jamilu yayi kenan, duk da cewa alhamdulillah na ji kaman ya gyara. Dole ka zamanto kana da malamai, ko malaman nan ko da kuwa ba wai zuriyan wanda kake tafiya da su ba ne. Allah ya madakta rahama, ya ambaci malamansa akan mimbari. Wallahi duk malaman da dakta ya ambace su duka ƴan izala ne, wasu ƴan Kaduna ne, wasu kan ma ƴan Jos ne. Wallahi akan mimbari ya ambace su. Wallahi irin su Malam Ibrahim Yakubu dan izala ne a nan, malaminsa ne, ya ce malaminsa ne. Ka je ka ɗauki karatu malam, a lokacin da ka ɗauko karatu sai ka bar masa ƙungiyancinsa kawai, kuma ka zo ka ragargaji ƙungiyan. Ai ilimi ne, ai ilimin ya fi shi, amma tun da kai baka da shi yanzu ka samo tukunna. Gaskiya ta fi maka shi, gaskiya ta fi maka malami, amma abin da baka da shi matuƙar ba aƙidar ka zai gurɓata ba. In dai dan ƙungiyanci ne, ka yi wauta ka ce wai dan yana izala, wai ko yana wai wata ƙungiyar da ba misali ba ta bid'a ta kafirci ba ne, wai ka ce ba za ka karatu ba. Wallahi. To abin da malam ya faɗa kenan. Akan fara da ƙasa ne, ba za a ɗauko Nailul Autar, irin su Fathul Bari, irin su Al-Musannaf ba. Kuma dole ya zamanto ka fahimci gaskiya ake gaya maka, ko da za ka ɗauka ko ba za ka ɗauka ba sai an faɗa. Wallahi Malam Jamilu sai an faɗa. Wallahi. Wallahi. Sai an faɗa. Za a gaya ma gaskiya. Wannan littafi ya yi girma saboda ana ta fahimtar akwai matsala na kurakurai. Inda son samu ne Malam Jamilu ka ajiye wannan littafi, ka ɗauko littafi saboda hadafin kana so Allah ya karɓa ne. To in kana so Allah ya karɓa ne fa sai an samu abubuwa guda biyu zuwa uku. Abun farko sai fa ka tsarkake niyya kafin fa Allah ya karɓi aikin naka. Abu na biyu fa, in fa kana yi ne don a fahimta, to wanda kake so su fahimtan fa sai ka duba mustawansu. Menene yanzu ke buƙata, sa'annan kuma irin matakin su wani littafi ya kamata a sa musu. Abu na uku, sai fa zaka iya yi. In fa ba za ka iya ba, Allah bai ɗaura maka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗaura maka ba. Sai ka ajiye wannan, ka ɗauko wanda zaka iya. Wannan gaskiyan fa dole a faɗe ta. Du mai zagi in zai yi zagi ya je ya zagi. Wanda zai faɗi bakar magana in dai zai faɗa zai faɗa. Amma fa wannan gaskiyan wallahi al'azim ba wani wanda ya isa ce wai zai hana faɗan gaskiyan nan, saboda mu son ka muke yi. Wallahi mu son ka muke yi. Ko da ka ja gefe ka je ka ce kin ka muke, ka je ka ta faɗa. Amma dai Allah ne yake hisabi, shi kuma shine kaɗai masanin zuciya. To mu ni musamman ni na rantse da Allah soyayyar ka yasa nake maka wannan baƙiyya ba. Amma da abin da kaga dama ka je ka fasara. Wallahi. Yawwa, ka je ka fasara da abin da kaga dama. Wannan kenan.
Ga wata magana daga cikin maganganu na malamai masu hikima wanda Imam al-Ajurri ya kawo a cikin ɗaya daga cikin littafansa, ina ganin mai suna Akhlaqul Ulama. Akhlaqul Ulama. Akhlaqul Ulama, ɗabi'u na malamai, yanda ake gane malami, wannan malami ne yanda ake gane shi, ya kawo. Yake cewa karin maganar su ita ce ajra'ul qaumi 'ala al-futya adnahum ilman. Wanda yake saurin gaggawan ba da fatawa daga an tambaye shi yanzu zai amsa, ya ce wallahi shine yafi kowa ƙarancin ilimi. Yace shine yafi kowa ƙarancin ilimi. Abin da ya faɗa kenan. To da wai akwai wanda suka ce da ba su fahimta ba, amma sun fahimta, suna neman a yafe masu. Duk wanda ya ce a yafe masa, ni in da ya nemi yafiyata na yafe masa. Da safen nan ma wani ya nemi yafiyata, jiya ma wasu mutum biyu sun nema. Duk wanda ya nemi yafiyata ni yafe masa. Amma wanda bai nema ba ya je ci gaba da ya ci gaba da zagi, ma je gaban Allah ma rai. In kana da wannan littafi, duk da yakan zo a akasi ne, ban san yaya ake abin din ba, kawai nakan nuna shi ne. Sunan littafin Aqwal wa Hikam Khalida min Afwahi Salaf Salih. Aqwal wa Hikamun Khalida min Afwahi As-Salaf Salih. Wasu zantuttuka da hikimomi wanda aka samo su daga bakunan magabata. Abinda yake cikin littafi a shafi na 42, shafi na 42 suke cewa ja'a fi kitabi akhlaqil ulama'i, ga masu littafin. Ya zo a cikin wannan littafi wanda ake ce masa akhlaqul ulama na Imam al-Ajurri, Allah ya masa rahama. Shafi na 110 zuwa shafi na 111. An Hajjaj bin Umair bin Sa'ad qala, yake cewa sa'altu Alqamata an mas'alatin. Shi Hajjaj yake cewa na tambayi Alqama game da wata mas'ala. Faqala, sai Alqamatu ya ce e Ubaidata, ka tafi can wajen Ubaid, ka je wajen Ubaida, fas'alhu, ka tambaye shi. Fa ataitu Ubaidata, sai na je wajen Ubaida. Faqala, ina zuwa da nace masa na zo ne in yi tambaya akan wata matsala, sai ya ce e ce Alqamata, ka je wajen Alqama. Shi bai san daga wajen Alqaman shi Hajjaj din yake ba, bai san daga wajen Alqaman ba, amma sai shi Ubaida ya sai ce ka tafi wajen Alqama. Fa qultu, ya ce sai na ce masa, ya ce sai na ce masa Alqamatu arsalani ilayka, ai Alqamatu shi ya aiko ni zuwa gare ka, ya ce in zo in same ka. Fa qala, sai Ubaida sai ya ce masa e ce Masruqan, to tunda ka fara zuwa wajen Alqama, to yanzu ka tafi wajen Masruq, fas'alhu, ka je ka tambaye shi. Fa ataitu Masruqan, ya ce sai na je wajen Masruq, fasa'altuhu, sai na tambaye shi. Ina dubawa ne saboda mutum sound din azu an ce yayi yanke, shi yasa nake dan yankewa. Yace da naje wajen shi Masruq, fasa'altuhu, sai na tambaye shi matsala ce kaza kaza kaza. Fa qala, sai ya ce i'ti Alqama, ya ce to shi ma sai ya ce ka koma ka tafi wajen Alqama. Shi Masruq ba abin da ya gaya masa kenan. Fa ataitu Masruqan fasa'altuhu fa qala, naje wajen Masruq din sai na tambaye shi, nace masa ga matsala kaza ina son amsa, sai ya ce i'ti Alqama, ka koma wajen Alqama wanda shine kusan mutum na farko da ma shi Hajjaj ya je wajensa. Fas'alhu, ka tambaye shi. Fa qultu, a nan sai ya ce, sai yake ga Masruq, Alqamatu arsalani ila Ubaida, ai farko wajen Alqamatu naje sai ya tura ni wajen Ubaida. Wa Ubaida arsalani ilaika, shi kuma Ubaida ya turo ni zuwa wajenka.
Fa qala, sai ya ce duk da haka dai, i'ti Abdurrahman bin Abi Layla, to ka tafi wajen Abdurrahman dan Abi Layla, ka tafi wajen Abdurrahman dan Abi Layla, ka tafi wajen Abdurrahman dan Abi Layla. Fa ataitu Abdurrahman bin Abi Layla, sai na tafi wajen Abdurrahman dan Abi Layla. Fa sa'altuhu, sai na tambaye shi. Fa karihahu, sai ya ƙi ya bani amsa. Thumma raja'tu ila Alqama, sai na sake dawowa wajen Alqama. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari. Fa qala, sai ya ce kana yuqalu, ai dama haka masu hikima suke cewa, an kasance ana cewa ajra'ul qaumi 'ala al-futiya, wanda yafi saurin gaggawan ba da fatawa a cikin al'umma, adnahum ilman, in ka duba zaka samu shine mai ƙarancin ilimi. Wannan fa duk ana gaya maka yanda suke taka tsantsan ta wajen ilimi ne, yanda suke taka tsantsan ta wajen ba da fatawa. Yanzu wannan littafi da Malam Jamilu ya saka, akwai wasu hadisan da hatsarin, babban hatsarin shine wasu hadisan da su karantar da aiki, amma kuma hadisan ba su inganta ba. Sai ka je ka karantar da wani da ya ji cewa shari'a ce daga annabi, daga wajen wani sahabi, sai ya kama aiki da abin, kuma bayan abin bai inganta ba. Kuma kai baka iya fitowa ka masa bayani cewa wannan hadisin ba ingantacce ba ne. Wanda abin da ya kamata ka karanta hadisi ka fassara, amma wannan hadisi bai inganta ba. Duk matakai da za a bi a koda matakin hasan ne, wannan hadisi bai hau ba, don haka ba za a aiki da shi ba. Ka gaya mutane matsayin yanzu sun san fassara ko ba za su yi aiki da shi ba. Ka gani? Amma an kawai da ka ta karanta musu ka wuce, za a samu matsala. Waɗannan duka suna nuni ne zuwa ga cewa mutum ya ji tsoron Allah, ya ɗauko abu bitadarruj, a hankali a hankali. Wannan kai ma fa karatunka kenan, kai ma fa da ka karatu kenan, ballantana kuma da karantar da wani. To ai a lokacin da kake neman karatu baka da bambanci da wanda shi ma yanzu zo wajen ka neman karatu. Yanda za ka fara daga arba'un nawawiya ka haddace ko kuma ka iya karanta shi da fassara, haka shi ma ya kamata a ce ya iya. Amma ka kai shi sama ƙasa bai sani ba. Wannan maganar gaskiya suke gaya maka wallahi. Wanda duda su je su ce wudaranka har su fito suna maganganun banza a kono shi Usmanu, Usmanu wane ne, el wane ne, ke wane ne, wani mahaukaci wawa ya zo yake to su maganganu, wai har wai ko zagi na ne zai yi. To ka zage ni mana, ka zage ni da ai daman kai jahili ne, in baka zage ni ba ai baka cika dabba jahili ba. Amma da abin da zaka ce shin da zaka zo ka duke ni in ka isa, in misali nototin kanka suna kunce cewa da kai zaka zo ka duke ni, amma dan zagi je kai ta yi, je kai ta yi, ka je kai ta yi. Da wasu maganganun banza da yayi, na dai masa, na masa a rubuce, na masa martani, amma duk da haka da ka samu ba za su bari ba, saboda su masu toshasshun basira ne. To in ka isa, ina shelanta maka, ka gaya mun in aboce kake Akhdari, zan zo maka da Akhdari, ko kuma in kana da shi ka ɗauko, mu zo mu zauna gani ga ka karanta mu, saboda san cewa kai ba jahili ba ne. Don wannan mai wanda kake gani ke wannan maganganun jahili ne fa, wallahi jahili ne shi baki irin. In ka isa, kana ji na yanzu, sunanka Usman, in ka isa ka amince zaka karanta mun littafin Akhdari, wallahi ka rubuta don girma Allah. Masu bibiyan comment, sunansa Usman wane ne, ke waye ne, da ku ga sunansa don a Facebook ne wancan program da ni. Don Allah ku riƙe mun, in ya aminta don Allah ya faɗa inda yake a garin Bauchi, zan zo masa da Akhdari. Wallahi yana gama dan zan tura masa naira 100,000, kuma ko ban da shi zan karɓi bashi, wallahi na san zan karɓi bashi. Wallahi don Allah, in har ko yana ji ma na sai na kallo, in ya isa da yake to wannan zage-zagen akan abubuwan da ake gyara wa Malam Jamilu, don Allah in ya isa ya aminta cewa zai karanta mu littafin Akhdari kawai daga farko zuwa ƙarshe fasara, wallahi zan bashi naira 100,000. Na rantse da zatin Allah zan bashi naira 100,000, saboda san cewa ba wai a bisa jahilci yake wannan maganan ba.
Don haka batun wai ka ce an abun nan, ka karɓi gaskiya da zuciya ɗaya kawai. In har ya tabbata gaskiya ne, kawai ka karɓa, kada ka damu da waye faɗi gaskiyan. In ma ya faɗa saboda makirci ne, saboda ya hasada ce, saboda mugunta ce, mugunta ne, duk ko ma me ya faɗa, ɗauki gaskiyar ka yi amfani da ita kawai, kada ka damu da shi, kada ka damu da shi. Ai gaskiya kan kayan mumini ne da ya ɓata. Idan kafiri ne matsinta ya ce ga kayan ka, na karɓa, ba ruwanka da wani wai wai waye. Yawa. Haka duk wanda da aka ga an zo ana magana, wai yazo yana ta wani zagi, wai shi zai yi zagi, to kai zagi mana in ka isa, in kunototin kanka sun kunce ka ce ka zo ka taba ni mana. Dan girman Allah, kai wannan Usman din da kake cewa ko da kai zagi da ire-irenka, dan girman Allah ina roƙon Allah, ina roƙon ku dan girman Allah, ka aminta cewa da ka zo ka taba ni. Amma gaskiya sai an faɗa, wallahi sai an faɗa. Ko da ka mutu, ko da ku mutu, sai an faɗa. Kuma gaskiyan nan ko mu muka yi kuskure, ku fito ku faɗa kawai. In ba ku faɗa ba kuma wallahi za ku shiga cikin tsinuwar Allah. Saboda amana ce ta ilimi, dole in mutum ya faɗi ya karanta ba daidai ba, dole sai an faɗa. Kuma ko yanzu akwai karatun da ne na ce maka in akwai kuskure, ko akwai kuskure, ka fito ka gyara mun kawai. Haka ba zan zage ka ba, illa ya kace ce ma jahili saboda sunanka kenan. Amma in ka ce kai ka isa, zagin ma ya kasa ma, to dan Allah ka ƙetare zagi ka zo ka ce ka taɓa ni. Kawai dan an fito an gaya malamin ka gaskiya. Dole a faɗi gaskiya. In ɗanyen kai ne, wallahi ba wanda ku fi shi ɗanyen kai. Wallahi ba wanda ku fi shi ɗanyen kai. Ba makaranta ake zuwa ake koyan ɗanyen kai ba. Wallahi ba a zuwa makaranta a koya. Ba a zuwa makaranta. Ba zan fito in zazzage ka ba, amma tabbas zan ce ma jahili. Wannan sunan in kana so ka goge shi, Akhdari ne, ka amsa cewa eh, kafin la'asar in same ka, kafin la'asar insha Allah in same ka. In kuma la'asar ta yi, to ana yin la'asar zan je same ka in dai kana cikin garin Bauchi. Domin wannan jahilan yawancin su a cikin garin Bauchi suke wannan haukan. In ka isa ka amsa. Wallahi in ka isa ka amsa. Shi kuma malam Jamilu da yake cewa a'a, al-musannaf ba fashi, to ya je in na mai ran Allah yake yi, shi ya san littafi na bi ƙarfin sa ya aji. In kuma ba neman yadda Allah yake ba, shi yana so dole sai yayi ne, ko ya iya ko bai iya ba. To ilimi haramun ne ka je ka ɗauki littafin da ka san baka iya ba, haramun ne a musulunci. Wannan jahilan kuma gashi abin da aka karanto maka a wannan littafin, ko da ke da za su iya karantawa ne, to da sai ka ce to a zo a basu, amma ba za su iya karantawa ba. Duk jahilin da yake wannan maganan. Yawwa, to ga wani Abu Yasmin yace ya amsa. To dan girman Allah, ga nan ba ta ka kira ni. In baka kira ba zan sake yin program ce baka kira ba. Ga nan ba ta yanzu nan, yanzu zan tashi daga program ɗin zan same ka. Abu Yasmin sunansa, ya ce ya amsa, zai karanta Akhdari. Zan tawo maka da Akhdari yanzu nan. Da Allah ga nan ba ta ka ɗauka, 080. Bari in faɗa a hankali saboda ka ɗauka. Ba ma kai kaɗai ba, saboda in akwai wani ma, ga wani ma. Yawa yawa, oke, shine ce ni na amsa. Abu Yasmin sunansa, 080 32 82 30 20, 3282 30 20. Idan da ka zo ka same ni a daidai, na ga ya ce na sa nan ba ga nan Zaharaddin Adamu J Aliyu. A wai zai kawo min shi makaranta? A'a, na fi son je same shi, na fi son je same shi ya gaya mun kawai inda yake. Dalla ko a nan ya samu. Ga wani ma, shi ma Alhassan Lukman, shi ma ya ce ya amsa. Dalla duk yanzu da Allah ina so a taimaka a samun nambobin su da su kira ni don girman Allah, su kira ni. Ga nan namban na saka, 080 32 82 30 20. Alhassan Lukman shi ma gashi nan ya ce shi ma ya amsa, ni ma na amsa. Don girman Allah a ba su namba ta, Ko kuma ni zan kira su, da Allah su taimaka sa numban yanzu nan in ɗauka. Da shi wancan Abu Yasmin da kuma shi wani Alhassan ɗin. Tunda yanzu kuna kallon program ɗin, don girman Allah ku bani numban ku. In ba ku bani ba, kun cika maƙaryata maha'inta. Da Allah yanzu suka saka yawa. Eh, Alasan Lukman, yawa, ka sa namba, ka sa namba da Allah, dan kira ka ne saboda yanzu nan dan tashi rufe program ɗin zo same ka. Da Allah samun namba, samun namba, yi sauri, da wannan Abu Yasmin ɗin da Alhassan ɗin nan. Da Allah. Da Allah ku ɗan samun namba yanzu. In kuma akwai wanda yake da namban su, in ma su ba saka ba, da Allah dan bani namban su yanzu, da Allah a taimaka ma a rubuta min taskirin, da Allah. Akhdari kawai, Akhdari kawai. Akhdari kawai, ba wani littafi, zalla Akhdari. Yanzu nan dan je in same ku, tunda ka ce ka amsa. Allah ina zaran namban, da Allah ku saka yanzu. Abu Yasmin da Alhassan, kun ce kun amsa, in dai ku ba maha'inta ba ne, matsorata kuma jahilai ba ne, da Allah ku samun namba. Eh. Da Allah. Eh, Abu Yasmin, ina jiran ka, ka sa namba. Kana jin program da nake yi. Akwai wanda ya ce zai raka ni. Kar ka damu. Yawa, Abu Yasmin, da Allah ka sa namba. Ka sa namba. Yawa, ina nan Federal Locus, direct opposite gidan Dr. Ibrahim Disina. Gashi na Abu Yasmin ya ce kai a ina kake? Ina nan direct opposite. Shago na yana nan direct opposite da gidan Malam Ibrahim Disina. A nan Federal Locus a Bauchi. Amma ba ka ba namban ka ne zan je in same ka. Abu Yasmin da wani Alhassan, ina jiran ku. Ina nan Federal Locus, ina nan Federal Locus. Da Allah, dan Allah ina jiran ka Abu Yasmin. A'a, ba ma dai da wani ƙaryan ba, ko da ka zo ka ban namban ka tukunna, ɗauki namban ka. Eh. Da Allah ka samun namban ka Abu Yasmin da kai da Alhassan. Ni zan same ko kuma ka zo ka same, amma ka ban namban ka tukunna. Ka ban namban ka, in kuma ka bani, mutane su na roƙe ka da ka bani dama zan yi recording, zan yi recording, zan yi recording maganan da zamu yi da kai, don Allah. Da ka bani dama zan yi recording maganan da zamu yi da kai. Eh. A'a, ba sai ka shigo mota ba yanzu, gaya mun garinka, akwai mutane, akwai mutane, akwai mutanenmu, gaya mun garinka kawai, ba namban ka, zan ba da namban ka ma wani a garin da kake zai same ka, na akwai amintattu zan ba su zaje same ka yanzu. Abu Yasmin. Ina jin ka. Ba namban ka da ka damu, tunda ka ce wai gobe zaka shigo mota. A'a, ba sai gobe ba, kawai yanzu ban namban ka damu a inda kake, insha Allah ta'ala za mu samu wanda zai je same ka. Dan Allah samun namban ka da ka damu. Eh. Da Allah ka samun namba duk inda kake, insha Allah. Alasan, Alasan, ina jiran ka. Alasan, eh. Alasan, baka sa namba ba Alasan. Da kai da Abu Yasmin ba ku sa namba ba. Samun namba da Allah yanzu, da Allah. Samun namba Abu Yasmin da kai da Alasan. Kada ka damu da inda kake, da mu samu bayin Allah da suke inda kake.
Da Allah ina jiran ku. Kada ku ta ci mana lokaci. Batun wani ka ce abin da muke ɓoyewa duk kar ka damu da shi. Samun namban ka Alasan, in kai ba makareci jahili ba ne. Samun namban ka da kai da Abu Yazmin. Ya ji wai namban sa ba abin banza bace. Shi Alasan ya ce wai namban sa ba abin banza bace. Akwai wanda ya kira ni, to in shi din ne kaga yawa tsaya. In ba ta banza bace, ina ga wata namba ga an samu ita, wurin kuma an ganta. Allah, na ga wata namba. Allah sa nambar tasa ce. Aha, Alasan, ban ga namban ka ba Alasan. Alasan, muna jiran ka. Ina son tashi ne. Wani waye yan ɗariƙa ne. Ba yan ɗariƙa ba ne. Ai wanda zai zo ya ce zai supporting Malam Jamilu kuma ce ɗan ɗariƙa ne. A ɗan sunna ne. Wanda yake mabiyin sunna ne. Ba sa namban ba ne har yanzu. To, yanzu dai na ba da namba ta tunda su ba saka namba ba. Na ba da namba ta 080 32 82 30 20. Bari sake maitawa 32 82 30 20. 32 82 30 20. Namba ta kenan. Yanzu sai ku turo min namban ta wannan nambar da na baku. Insha Allahu ta'ala a duk garin da kuke, in ma ba aboci ba ne, insha Allahu ta'ala zan tura, za a je a same ka. In ka karanta insha Allah zan baka 1,000, kuma zan zo in yi program in ce ka ci 100,000 nan na baka. Na yadda daga ran nan kai ba jahili ba ne. Na san kana goyon baya ne a bisa ilimi ba bisa jahilci ba. To abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Wannan kuma muka yi kuskure Allah ta'ala ya mana gafara. Shi kuma dan uwa da ake ta masa gyara, Allah sa ya ɗauki gyara, ya fahimci cewa duk abin da ake ana yi da don manufa. Shari'ar musuluncin nan akwai manufan da yasa Allah subhanahu wataala ya turo Annabi sallama da ita, akwai manufa. To duk abin da kake akwai manufa. Wannan manufa in har kana da ita, to ya kamata akalla in ma da ka ci gaba ka fito ka yi bayani mutane wannan manufar taka na sa lallai dole ka sa wannan littafin. Saboda wanda suke masu ilimi, masu shekaru sun fahimci cewa ba za ka iya ba. Ni ba zan shiga cikin littafin in ce zan maka gyara ba, hadisi ne ko in karanto ko aya ba daidai ba zan maka gyara, wannan dole ne. Kuma kowaye a duniyan Allah nan in dai zai karanta, in dai na gano kuskuren ilimi na kai sai na masa gyara wallahi. Kamar yadda ni karan kaina ba ni ba ma akan aya ba, ni ba da maka gyara ba sai aya ko hadisi. Amma ni ko a larabci ne ka ji gyara na kamun saboda ka taimaka min ne. Gaba gaba zan san cewa wajen ga yanda ake karanta shi. Kuma zan ɗauka ba wani in fito in ce wai to amma wani babu babu amma na maka alƙawari babu amma babu. To yanzu zan tashi saboda zan dan jira number sunan kafin la'asar. Idan har aka kai la'asar aka kai magariba, to ƙarya kuke yi. Ku jahilai ne, baƙaƙen jahilai, shi yasa ma kuke ta wannan haukan. Ku jahilai ne, baƙaƙen jahilai, shi yasa kuke wannan haukan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.